Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 31.
Yayi, yayi haka, ta faɗa da ƙarfi har dukkansu suka jiyo suna kallonta. Ta sunkuya da kanta. Kai, anya gaskiya ne wannan? Ai abin da yake lissafowa ba ta jin akwai abin da bata ji ba. Ta yi experience a kwanakin nan duk kuwa da tashin hankalin da take ciki. Ta girgiza kai. Kai, ba ma abin da take tunani ba ne. Ba dai ta yadda ba ta son Fahad da soyayya ba har yanzu, amma ta kasa ƙaryata waɗannan alamomi da ya zayyano mata. Ba ta san yaushe suka shigo unguwar ba, kawai dai ta ji motar ta tsaya ne. Godiya sosai ta yi musu ta wuce ba tare da ta jira Laila ba. In sun yi bankwana ta iske ta, tunda ba ta san alaƙar da ke tsakaninsu ba. Dakta ma sai ya bar mota yana waya. Anya yau ka ci abinci? You look worried. Is everything okay? Ta faɗa tana kallonsa. Ko ba ta san shi ba za ta ce akwai tunanin da yake. Don ta kula tun da suka fito har dawowa wani lokacin sai dakta ya masa magana sau uku kafin ya farga. I left home. Ya faɗi yana relaxing a kujera ya ɗan limshe ido. Me kenan? Ta tambaya. Ya yi ‘yar dariya. Shi ɗin ma ya san abin is somehow. Ran shi ya ɓaci sosai a jiya, har ya faɗa mata hakan. Kuma sai bayan ya tafi ɗin ya fahimci bai kyauta ba. Amma kuma sai dakta ya hana shi komawa. Ya ce ka bar ta ta yi tunani da kanta. Idan har ka koma ka tarar da ita, to ba za ta iya barin ka ɗin ba. Ta fahimci matsayinka a wajenta. Sai ku sasanta ka nusar da ita. Idan kuma har ta tafi, to zaman nata babu abin da zai tsinana maka sai baƙin ciki. Kuma abin da zai dinga maimaita kansa kenan idan har ka hana ta tafiya. Bayan sun gama tattaunawa ya wuce Star Royal don ya samu ya tunani sosai. Sai cikin dare ne ma da suka yi waya da dakta yake faɗa masa abin da yake so. Sai ya ce zai zo ɗin sai ma su je tare. Ya ga shi take kallo sai ya tashi zaune sosai. Sannan ya faɗa mata abin da ya faru a jiya. Ta yi dariya abin na bata mamaki. Dan ita dai in ma akwai matsala to ta tabbata Bila ta haƙura. Kuma ta tabbatar hakan na da nasaba da ƙawarta da ta gani jiya. Dan za ta yi kirki sosai da hankali. A ranta ta yi fatan yadda Bila ta cire FJ a rai, ita da ke da haɗi da shi, Allah ya sa Farha ma ta yi haka. Za ta yi misali da wannan labarin ta sake kwatanta mata har ta nutsan mata da zuciya. Ganin yana kallonta, wataƙila dan dariya da take yi ne ga abin da ba na dariya ba, sai ta faɗa masa ai ta je gidan, har ga halin da ta bar Bilan tana jiran mijinta. Kuma ko makaho ya lalaba zai fahimci farin cikin da ya mamaye fuskarsa. Don haka ma bai wani daɗe ba ya mata sallama tana ta yi masa dariya ya tafi. Fahad. Lokaci ya ja, kana ganin za ta ba da haƙurin? Ya tambaya. Dadi ya dariya kawai. Ai ya san halinta sarai da ƙafafuwanta za ta zo. Za ta ba da abin da ya fi haƙuri ne. Musamman yanzu da ya rufe ATM ɗinta. Ai ba za ta iya rayuwa ba kuɗi ba. Ba kuma wai yana son ganin ta nan kusa ba ne. Don koda ta zo ba da haƙurin ba shi da niyyar barinta ta dawo, sai ta gane kuranta. Shi yasa a cikin satuka na ya nemar wa Jahid admission a Beijing, China. Ya tura shi, Aira kuma baya jin ta. Anti Shatu ƙanwarsa ce da suke zaune a Kano ta zo da yaranta. Duk suna gidan. Hamida babbar ‘yarta ta samu admission a makarantar su Aira, to a gidan za ta zauna. Kafin ma su koma zai yi magana da Hajiya akan auren da take ta faman hana shi. Sun shirya plan ɗin shi da Anti Shatu za su je mata. Da ta yarda magana ta ƙare. Yana da ‘yar bazawararsa da yake ganin rashin hankalin mijinta da ya dinga hora ta da yunwa har auren ya mutu. Yarinyar ta ɗaya ƙarama da bata wuce shekara 8 ba. Ba da ya jinjina kai, shi ba zai ce ya yafe wa Ami ba, ba zai kuma bari damuwarta ta tsaya masa a rai ba. Kawai ya tattara lamuranta ya watsar ne. Idan ya ce zai yi tunanin abubuwan da suka zo masa a bazata, zai wahalar da zuciyarsa ne. Dadi ya kalle shi, yau ba za a je wajen surukar tawa ba ne? Ya fiddo ido, sai kuma ya mai da kansa ƙasa ya aje. Dan ranar da ya gan shi da manyan kayan nan, ashe abin na ransa. Kusan kullum sai ya ce tana ina, ko ya ce ba zai je ba ne? Ya san yanzu daɗin baya son ya faɗa masa abin da ba ra'ayinsa ba ne. Shi ya sa bai masa magana ya yi aure ko wani abu da ya shafi waƙar tasa ba. Dadi ai sai an shawo kanta ne. Kai yanzu baka da kalmomin sace zuciyar mace Fahad. Asha! Da ka nemi taimako na aida na baka namu dabarun. Ya yi dariya ya miƙe. Ba dan ya gaji da hirar da suka wuni yi yau ba, yana da abubuwa sosai da yake son ya yi sorting out.
Ba kowa a gidan, duk sun tattara sun tafi gidan Hajja. Wataƙila ya je ya ɗauko su kamar yadda suka buƙata zuwa dare. Bayan ya koma ɗaki, miss call ɗin Khalid ya gani. Ransa ya ƙara ɓaci sosai. Ko da yana nan ba zai ɗauki kiran ba, don fushi sosai yake yi da shi. Bayan ya gama yaƙi da duk wani tunani da yake addabarsa a kan Laila, ya fahimci zuciyarsa ta riga ta faɗa a ramin da bai san yaushe ta buɗe ba. Wancan satin ya yi odan wani kek da ya ga ta yi, da ƙafafuwansa ya je ya karɓa, kuma duk yadda ya so ya dinga janta da hira, sai ta ƙi biye masa. Ta ce tana aiki ne sosai a cikin gida, dole ya tafi. Kwana 2 bayan nan kuma bata yi wani abin da zai yi basaja da shi ya je ya ganta ba. Ita ɗin ma ya kula gudunsa take, dan ba za ta ce bata fahimci manufarsa ba. Suna tare da Khalid ɗin a studio, ya gama rehearsal ya ce su je gidan su Laila. Wani kallo ya masa da ya bashi mamaki. Wai me kake tsinta a wajen yarinya nan ne? Me ka gani ya ja hankalinka da take ta jefa ka a cases ka ki fahimta? Mamakinsa ya ƙaru yadda ya ga yayi magana, kamar dama yana jira ne ko kuma a zafafa yake. Da farko Nabila, yanzu kuma wata Laila? Idan kana son wani abu ne ka nema kawai a wuce wajen, ka ci gaba da harkokin gabanka, amma ka tsaya sai bibiyar yarinya kake? Me kake nufi da haka? Kamar da yadda ya faru da Nabila, pill ɗaya na jefa maka ya ishe ka kashe kishirwa. Kallon da Fahad ke masa yasa ya fahimci zancen nasa ya zo har nan, sai ya yi shiru. Ka ce mene? Pills. Wani pill kake magana akai, Khalid? Ransa a mugun ɓace yake cike da ruɗani. Sai dai ya kama ‘yan kame-kame. Ka gane? Ba wani abu nake nufi ba. Wata dariya Fahad yana jin lallai ya cika sakare da bai yi tunanin duk wannan ba. Shi dai ya san yana son Nabila, duk da ba wai yana da ra'ayi ko niyyar aure kusa-kusa ba a wancan lokacin, saboda burinsa ma da ya sa a gaba. To me ya kawo masa son taɓa ta lokaci ɗaya haka kawai ba shiri? Ga wani sauran lemo nan, hoton Khalid ɗin ya haska masa. A lemon ne? Ya kalli Khalid ɗin. Shi ɗin ma ganin babu wata hanya kaucewa sai ya fara bashi haƙuri. Sai kawai ya ɗauki wayarsa ya bar studiyon. Dan daga rana yake kiransa kuma bai ɗaga ba. Ba shi da niyyar ɗagawa har yau ɗin kuma. Yanzu tunaninsa yadda zai ga Laila ne. Da ya kira ta jiya da daddare bata ɗaga ba. Sai kawai wani tunani ya faɗo masa, ya ɗauki wayarsa ya kira Aira. Tana ɗauka sai ya ɗan yi shiru. Yaya, za ka zo ɗaukar mu ɗin ne? Eh to, amma by any chance kina da number Farha? Laila sister. Ina da ita yaya, in baka? No, saurara in baki saƙo dai. Yana gama wayar ya aje. Ya dudduba kayansa ya zaƙulo wani yadi, shi ma ya daɗe a ajiye. Kafin haka kawai ya ba da aka ɗinka masa, sai kuma ya ajiye. Ya ɗauko yadin ya ajiye, sannan ya koma ya kwanta ya limshe ido, yana tunanin abin da zai yi kafin bayan magariba ɗin sai ya je. Hukuncin da yake ta juya a rai, ya tabbatar hakan ya masa har cikin ransa. Bai faɗa kowa ko neman shawarar wani ba, ya aminta da abin da ya yanke. Idan ya yi hakan yana jin ya hukunta kansa akan ba daidai ɗin da ya yi wa Bila, ba daidai ɗin da ya yi wa Dadi, sannan kuma ya yanke alaƙarsa da sanadin da ya haddasa haka. Sai kawai ya sake tashi ya sauya kaya, ya kafa kamara ya fara live video. Farha. Ta yi juyi ta sake juyawa, tana naɗar duk wasu kalamai da yake jifanta da su suna sake narke mata zuciya. Ta yarda zuciyarta na buga masa, amma aure ya ce, ya ce yana son ya aure ta, kuma kwana kusa idan za ta amince. A duk lokacin da zuciyarta ta za ta fusge ta, sai ta ɗora mata hoton FJ, burikanta a kansa, sanda ta dinga masa, sai ta kalle sa ta ce tarihi ne? Ji take ma kamar zai ce ta ci amanarsa ne, duk da ta san wannan zancen na bogi ne, tunda ba wai ya san tana yi ba ne. Ina jin ki, ko na zo ki sake gani na da kyau? Ya faɗi cikin barkwanci. Ta yi dariya, kafin ta yi magana kira ya fara shigowa wayarta, sai ta ga Aira ce. Tunda suka zo ta karɓi lambarta da nufin ta samu kusanci sosai da FJ ɗin. To hankalinta bai kwanta ba, kuma Faruk baya ba ta damar kaɗaici. A duk lokacin da yake free zai kira ta, shi yasa bata taɓa kiranta ba tun lokacin. Sai ta ce masa su yi magana daga baya. Hello sis? Eh, ya kike? I'm good. Saƙo aka bani wajen Umma, amma ta yi dariya. To ina jin ki sis. Yaya ya ce zai zo ya gaishe ta bayan magariba. Ta ɗan yi shiru, a ranta tana tunanin wajen Laila yake son zuwa? To zan faɗa mata kuwa. Da ke za a zo dai ko? Ban sani ba wo, yaya ne fa.
In ya ga dama kenan. Suka yi dariya a tare kafin suka yi bankwana. Tana kashe wayar Laila ta shigo ɗakin. Wash, ta faɗi tana faɗa ta kwanta da gingine. Wannan ne karo na farko da aka bata kwangila abincin biki da snacks ɗin event, du na biki ɗaya. Kuma Zahida ta haɗa ta da su. Da ta ce za ta kawo mata customers, ba ta yi zaton nan kusa ba, musamman da yanzu za ta fara aiki na karan kanta. Don satin da ya kama take abu ɗaya kusan kullum da kalar snacks da cocktail ɗin da take na event ɗin. Yau kuma kamu ne, abinci kala biyu ta yi. Don ma Allah ya taimake ta Umma na taya ta, har da Farha, duk ta sai ta bata mamaki. Duk wasu yanke-yanke idan ta gwada mata za ta mata yadda take so, bare magi da sauransu. Yanzu ta samu ta gama ta juye a kulolin da suka kawo. Kuɗinta kam tun jiya aka ida cake mata balance a account ɗinta. In haka ne, hakan zai fi mata kwanciyar hankali ta yi aikinta a gida ta samu kuɗaɗenta. Farha, miƙo min wayata don Allah. Ta ciro mata ita daga cajin da ta saka ta miƙa mata. Da ban saka miki a caja ba ai da wayar ta mutu. Ta yi dariya. Thanks. Ta kira ta shaida masa cewar ta sallama a zo a ɗauki abincin. Aira ta kira. Farha ta faɗa mata. Ta yi shiru tana tunanin wace Aira. Sista ɗin FJ. Oh, Allah sarki. Wai shi ya ba da saƙo a faɗa Umma zai zo ya gaishe ta bayan magariba. Ta tashi zaune. Haka ya ce? Ta gyaɗa kai. Sai ki faɗa mata to. Ta kuwa tashi ta faɗa wa Umma. Sai kuma aka haɗo ta da aikin taɓarza shinkafar da Umma ta ce za ta yi masa dambu idan zai dawo. Wayar ta so ta aje ta je ta yi ɗin. Notification ɗin live ɗinsa ta hango. Sai ta zauna. Already ya daɗe da farawa ma. I know this is unexpected, but I have made a decision. Wannan live ɗin shine na ƙarshe. Ba don na gaji da ku ba, but I want to find myself beyond the stage, beyond the lights, beyond the noise. Gabanta ya faɗi. Me yake faɗa ne wai? Ya Laila, me zai yi? Laila ta kalle ta. To ina za ta sani, ita da ba kallo take ba. Sai ta leƙa wayar. Comment ɗin suka kalla. Stop playing, please. Kar ka ban mu, please. Sai kuma masu yi masa fatan alkhairi. Ya riƙe mic ɗin. Ok, zan yi na ƙarshe. Wannan waƙar a matsayin bankwana ne a gare ku. Yana waƙar ana turo emojis ɗin kuka da heartbreak. Ya janye mic ɗin ya yi murmushi. Kar ku mun kuka mana. Just celebrate with me, please. Ina tare da ku ko da yaushe, ko da ba ta wannan fuskar ba. Stay kind, stay real, stay loud, even when I'm silent. I love you all. Ya yi ya sign da hannuwansa, ya kalli kamara ɗin sosai ya kuma yi murmushi kafin ya katse live ɗin. Wani irin kuka da Farha ta fasa mata a kunnuwa ya sa ‘yar ƙwallo da suka cika mata idanu koma inda suka fito. Ta kalle ta, kuka take haika har da shashsheka. Farha, lafiya ki? Ita ma ta kalle ta.
Me yasa zai yi haka? An ce ya min nisa. Ban so na yadda. Na haƙura. Ina ta ƙoƙarin tura zuciyata ya Laila. Me yasa zai yi haka? At least ya bar ni mana na so shi a matsayin fan kawai. Ya tsaya a haka. Muna ji da kallon waƙarsa da sauran rayuwarsa yadda na saba.
Ta rungume ta. It's okay, Farha. Kamar yadda kika yi da cewar fan ɗinsa ce ke kawai. Haka yanzu ma za ki haƙura ki karɓi ra'ayinsa. Wannan shi real fan suke yi.
I hate him. Sai ki je gashi nan. Dama ai son ki yake.
Laila ta tsaya tana kallonta.
Eh, ai ko makaho ya sani ya Laila. In ma saboda ni kike kin sakin jikinki yanzu ki saki. Da in gan shi da wata gara a ce ke ɗin ce.
Sai kuma ta ci gaba da kukanta. Ƙarshe dai Laila ce ta yi wannan ɓarji. Umma bata sake bi ta kan Farha ba, ganin haukan nata yayi yawa. Dama ba ta da niyyar saka ta aikin. Ita za ta masa da kanta. Kafin magariba an gama. Suna yin sallah Farha na ta haɗe rai. Da fushinta ta ciro wa Laila kaya, wai a dole su za ta saka ta yi kyau don kafin FJ ɗin ya sauya shawara a kanta. Don da ta ga canza sheƙa ba abu ne mai wahala a wajensa ba. Ita dai bata san me take ji ba, amma da gaskiyar Farha, saboda ita ɗin ita take ture shi, kuma ba ta da niyyar amsar shi. Duk kuwa da yadda zuciyarta ke buga masa a duk lokacin da ta gan shi ko ta ji muryarsa. Amma ta yaya za ta yi mursisi ta karɓe shi a idon Farha? Ai dai kin san ina da saurayi na ko? Ta ji muryar Farhan kamar daga sama. Ta kalle ta.
Eh, ko ban faɗa miki ba ai kin sani. Tunda a gabanki muke waya, kuma dai ɗan gayu ne sosai in faɗa miki.
Laila ta harare ta, Sai ta kama dariya. Sallama Aira ce ta katse su. Bayan Aira akwai wata yarinya kusan kansu ɗaya da ita. Sai kuma wata 'yar gayin mata mai tsananin kama da yarinya. Cikin jin daɗin an zo da Aira, Farha ta rungume ta, har ma da Hamida da bata sani ba. Duka falon Umma suka sauke su. Cikin girmama da sakin fuska suka gaisa da Umma. "Ina ɗan nawa?" Ta faɗi ganin bata ga Fahad ba. Sai ta kalli Laila da matan nan ta kama hannunta ta riƙe tun bayan da suka gaisa. "Ki shigo da shi ko?" Ta zare hannunta ta miƙe. "Masha Allah," mata ta kuma faɗi. Ta ce, "Ita ce Laila ba? La, an ta kin canka daidai." Aira ta faɗi tana dariya. Ta ce wa Umma, autar su daɗi ce Anti Shatu. A Kano suke, sun zo hutu ne, kuma tana son ta gaisa da Anti Laila. Umma ta yi murmushi, suka sake sabon gaisuwa. Tana karanta su dai, kuma Airan ma da gangan ta yi magana don sun tsaro plan ɗinsu ita da Hamida, tunda sun ga kamar Fahad ɗin bai motsa da kyau ba. Anti Shatu kuma ta biyo su. Ita abin daɗi ya mata da Aira ta faɗa mata yana son wata. Gara ita ta tsaya masa har inda ƙarfinta ya ƙare, tunda ta je da suka ƙare da Ammi. Farha da ta fita don ta ƙaro ruwa da lemo tun da guda biyu aka ajiye, ko da za a zo da Aira, yanzu kuma sun ƙara yawa, sai kawai ta saka hijab, tunda tana da ‘yan kuɗinta sai ta yi tunanin ƙarowa. A waje ta ga Fahad ɗin, har lokacin Laila bata fita ba, bata san me ta tsaya yi a cikin gidan ba. Ta kalle shi sai ta rasa me take ji. Daɗin ganinsa ko kuma haushin waƙa da ya ce ya daina, don har ga Allah wannan hukuncin san bai mata ba, kuma ya so saranta matuƙa. Abu ne da aka saba da shi, sai lokaci ɗaya a ce babu abin nan. Ya dai Farha? Ya ɗaga mata hannu, ta kau da kanta kawai ta wuce. Da gaske ba ƙaramin haushi ya bata ba. Haushinka take ji, ya ji muryar Laila ta faɗa tana dariya. Ya buɗe baki. Me na yi? Ta harare shi, sai ya sauri ya dafe bakin nasa da hannu biyu kafin ya shafi kansa. Ni mai laifi ne tabbas, ke dama ai you are not a fan ko? Ya faɗi yana kallanta. Ta yi ƙasa da kanta sosai. Wannan ne karo na biyu da ta gan shi da manyan kaya, kuma sun masa kyau. Ya mata kyau sosai a idanta. A da da take ganinsa da ƙananan kaya, sai ta dinga ƙiyasta su ne dama suka dace da shi. Komai da ya saka tsabe ke hawa masa ya masa kyau. Kyawun da ta dinga turiya a saƙon zuciyarta ta ranar da ta ɗora idanunta akan farar fatarsa. Ta ji sautin muryarsa, ta kalli cikin idonsa. Ba za ta ce ta so shi tun daga lokacin ba, amma ta yi fatan sake ganinsa. Bayan ta ƙara kuma, sai ta sake wani sabon fatan. Ba za ta ce ta zama fan ba, don ita waƙoƙin ma ba wani damunta suka yi ba. Amma akwai lokacin da ta lallaɓa page ɗinsa, ta kashe ƙwarƙwatan idanunta da hotunansa, har ta yi screenshot ɗin ɗaya. Da ya ce mata stalker ne ma ya ƙona mata rai ta je ta goge hoton. Ya yi gyaran murya, ta ɗago, kafin ta yi magana Farha ta tsaya a wajen. "I'm sorry," ta faɗa masa, don tana jin kamar bata kyauta ba ne abin da ta yi. Ko ba kuma yanzu ai ‘yar uwarta yake so. Ni ne mai laifi Farhanmu. Ina mai matuƙar ba da haƙuri, a yi min afuwa. Ta kaɗa kai, ba komai, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Amin, thank you. Sai ta juya ta tafi. So, ya maimaita da sigar tambaya yana kallonta. Abin da kake so kenan? Ya ɗan yi shiru. Shi ɗin ma ba abu ba ne mai sauƙi a wajensa, amma kuma yana ganin hakan shine daidai. Ya gyaɗa kai. Haka ne, yanzu ina da ke. Ya kashe mata ido, sai ta harare shi. Ka shigo ciki. To ba za ki tsaya mu gama hirar ba? Wai jira ma, me yasa baki kira ni ba duk lokacin nan? Na faɗa miki you can call me whenever you miss me, and you didn't. Saboda ban yi ba ne. Ya yi dariya. Anya, ina jin kina yin nefa, shi yasa na tausaya miki, amma biki gani ba. Ki ma yi saving number kuwa? Ta ɗan yi shiru don ba ta yi ba ɗin. Ok, ya faɗi yana dialing ɗin number ta. Sai ga wayar tana ƙara. Nuna min. Ta girgiza kai. Sai ta yi saving ɗin ta rubuta FJ sannan ta nuna masa. Ya ɓata rai. Ni ba na son wannan. Me? Sunan? Ta yi dariya. To gwada min naka to. Shi ma sai ya girgiza mata kai yana dariya. To zan goge naka yanzu nan kuwa. Da haka ya saurin nuna mata. Parasite ta gani, ta ɓata rai. Lallai ma, zan bar maka FJ ɗinka nima. Sai ya lallatsa wayar ya yi editing sunan, sannan ya sake nuna mata.
Dariya ma ya bata sosai. Parasite da heart. Ya ƙara emoji ɗin heart a gaba. Ok. Ita ma sai ta sake editing sannan ta nuna masa host da heart. Ya yi dariya sosai. So mun riga mun kulli yanzu. Host and parasite relationship. Duk dariya suka yi kafin ta juya ta kama tafiya.
Oh, wannan Fahad dai an yi maye, sai da ya san yadda ya sarkafo Lailan nan. To mu sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Mun gode muku da jimirin saurare.